A ƙauyen Garbai Kuru, Dargwal, Gotai da garin Tera shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya kai ziyara a wannan mako. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya je a cikin waɗannan ƙauyuka, waɗannan yankuna domin ganawa tare da al'umma da ta baro matsugunninta na asali don gudun faɗawa a cikin tarkon hare-haren 'yan ta'adda na ba gaira ba sabai babu dalili. Jarida ta ce wato kamar da yadda ya yi a cikin sauran yankunan wannan ƙasa, shugaban ƙasa Bazoum Muhammad kuma sai gashi a makon da ya gabata ya je a cikin waɗannan yankuna tare da rakiyar babbar tawagar magabata na wannan ƙasa tare da manyan jami'an diplomasiyar ƙasashen waje waɗanda ke da zama a Nijar. Wato ziyara ta shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ta ƙara ba da ƙarfin gwiwa zuwa ga wannan al'umma wadda ke cikin halin ƙaƙani ke yi. Jaridar Le Patriote, jaridar Le Soleil, jaridar Le Challenger, jaridar L'Intelligent d'Abidjan, wato waɗannan dukkaninsu jaridu ne na ƙasashen waje waɗanda wakilansu suka iso a nan gida Nijar domin tattaunawa tare da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad akan tahiyar harkokin jagorancin wannan ƙasa. Sannan wakilan waɗannan jaridun sun kasance a cikin tawagar 'yan jarida wadda ta je a cikin waɗannan ƙauyukan na Gote da Tera a makon da ya gabata domin su ji kana kuma su ga halin da ake ciki dangane da irin matakan da gwamnatin ƙasar Nijar ke ta ɗauka, musamman ma shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, akan abin da ya shafi ƙahuwar matakai na tattalin tsaron wannan ƙasa da al'ummar ta. Jaridar L'Intelligent d'Abidjan ta ce mai girma shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya haje ne a cikin waɗannan yankunan domin yin kira ga al'ummar waɗannan ƙauyukan 'yan gudun hijirar da su koma a cikin ƙauyukan su na asali, saboda ta ce shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya saka kyakkyawar aniya a gaban shi ta yin ƙoƙarin maido da yanayin zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin waɗannan yankuna inda 'yan ta'adda ke yi wa al'umma barazana. Wato wannan kuma ta yadda al'ummar za ta ci gaba da gabatar da harkokinta na tattalin rayuwar yau da gobe, musamman ma al'ummar ta samu damar gabatar da ayyukan noman damuna bana. Jarida ta ce yo a duk tsawon wannan tahiyar wannan ziyara ta shugaban ƙasa Bazoum Muhammad a cikin waɗannan ƙauyukan, duk inda aka je a saman hanya jama'a da fifi ne ke fitowa domin tarbo da yin dogon taɓi zuwa ga mutumin da al'ummar ta zaɓa kuma ta amince da shi tare da bashi yarda da bugun gaba da shi, cewa da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Jaridar Le Challenger ta ce a garin Tera a lokacin da yake yin jawabi a gaban al'ummar garin, shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya sanar cewa wato a wannan lokaci ya wajibta da gaggawa ƙasashe makwabtan Nijar, cewa da Burkina Faso da Mali, su ma su tashi tsaye su ba da tasu himma domin a gama ƙarhi da ƙarhe a tunkari wannan lamarin na yaƙi da 'yan ta'adda a cikin wannan yankin na iyakoki guda uku, Nijar, Mali da Burkina Faso. Jaridar ta ce a ƙauyen Garbai a lokacin da wakilin mai garin ya ɗauki magana ya sanar cewa su dai kai a tarihi wannan ne karo na farko da al'ummar ƙauyen ta taɓa samun ziyarar shugaban ƙasa. Sannan wakilin mai garin ya meƙa koke-koken al'umma zuwa ga shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, musamman ma inda ya buƙaci da a yi ƙoƙarin gyara musu shato na ruwa a ƙauyen. Shugaba Bazoum ya karɓa. Jaridar Le Patriot ta ce a garin Tera shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya nuna godiya ta musamman ga al'ummar garin, musamman ma na ganin irin yadda al'ummar Tera ta karɓi 'yan gudun hijirar sama da mutum 13,000. Sannan ta ce a nan ne shugaba Bazoum Muhammad ya yi kira zuwa ga matasa, musamman ma matasan garin Tera, da cewa su guji haɗawa a cikin tarkon 'yan ƙulla-ƙulla, 'yan zagon ƙasa. To ga irin hakan ne shugaba Bazoum ya kira ga matasan garin Tera da su yi hattara, akwai 'yan ƙulla-ƙulla, akwai 'yan zagon ƙasa. Mace zan kaikai sarika noke ta ce irin mutane dai waɗanda ba su da asara, in ma ta lalace su ba su da asara a ciki. Baka taɓa shi ba an ce wani nasu ya tafi ko wani babu, a'a, su sai dai daga nesa kaji ana ƙulla-ƙulla. Su dai kawai aikin su yi wata ƙulla-ƙulla su aika wasan ta yanar gizo, ana wallafa wannan labari, ana kuito, ana wannan, ana wancan. Matasa ba su bincike, wani lokacin kaji sun ɗauki magana sun yi amfani da ita. A dinga yin hattara, a kiyaye matasa. L'Intelligent d'Abidjan ta ce shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya saurari koke-koken al'ummar yankunan, wanda babban burin shi a nan shine na ganin ita dai wannan al'ummar 'yan gudun hijirar su koma a matsugunninsu na asali, saboda ya ɗauki alƙawalin cewa za a kulawa da su. Ta ce a lissafin da aka yi sama da mutum 13,000, sama da iyalai 2,000 su ne 'yan gudun hijira a Tera. To a nan ne ta ce shugaba Bazoum Muhammad daman ya sanarwa al'ummar cewa tun ba yau ba ya saba ganawa ta musamman irin wannan taro na musamman tare da mayan magabata masu kulawa da harkokin tsaro na wannan ƙasar, inda suka ta tattaunawa da juna kuma aka ɗauki ƙwararren matakai na tsaro da kariyar al'umma. Shugaba Bazoum ya yi kira ga al'ummar Da cewa gatta ya shakkun komi, sojawa jami'an tsaro na nan tare da su, suna tare da su a koda yaushe domin kulawa da tsaron lafiyar su. Har ma shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ce har abada ƙasar Nijar ba za ta yin sake ba na baiwa 'yan ta'addar damar yin mamaya ko riƙe wani yanki na ƙasa. Shugaba Bazoum ya ce ba za ta taɓa yiwuwa ba a ce wai ga wani yanki wani ko wani ga hannun ɗan ta'adda, ya ce ba dai a Nijar ba. Jaridar Le Soleil ta ce jama'ar waɗannan ƙauyuka sosai suka yi murna, suka nuna farin ciki na ganin irin yadda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da kansa ya tashi ya je ya tarda su a gurin da suke rayuwa, ya ba su damar magana domin jin koke-kokensu da bukatunsu. Kai ko malam, ai dama ya saba, shugaba Bazoum ya saba irin wannan ziyara a ƙauyuka da dama ƙasar nan malam. Tun da ya hau kan karagar mulkin ƙasar nan, hankalin shugaba Bazoum shi dai a wurin shi ya ga cewa da kwanciyar hankali, zaman lafiya nan da aka sani a Nijar, la paix ta dawo a ƙasar mu ta Nijar. To yayin da kuma a nan haka ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata cewa da Muhammad Usman ya yi na'am da sakamakon shari'a wanda kotun sai da yawo ta ba da akan ƙarar da ya shigar a gaban kotun. Jaridar Nijar Inter Hebdo ta ce bayan 'yan kwanaki da bayyana sakamakon shari'ar kotun ta sai dai yawo, ɗan takarar jam'iyyar RDR Canji Muhammad Usman ya saki wani saƙo na ba da bayanai ga al'ummar wannan ƙasa ta Nijar. Muhammad Usman, wanda ya soma da yin godiya zuwa ga al'ummar Nijar magoya baya waɗanda suka ba shi yarda suka zaɓe shi a lokacin zaɓen shugaban ƙasa da aka yi wanda ya gabata. Sannan Muhammad Usman ya yi kira zuwa ga hukumomin wannan ƙasar da su gaggauta sakin sauran jama'ar da ke kame, cewa da sauran 'yan kasan siyasa waɗanda ake tsare da su akan sha'anin harkokin zaɓen wanda ya gabata, musamman ma cewa da Hama Amadou da General Mummuni Burema da kuma sauran 'yan kasan siyasa waɗanda ake tsare da su a gidajen kaso. A ta ce Muhammad Usman ya ce ya yi na'am da wannan sakamakon shari'a wanda kotun sai da yawo ta ba da akan karar da ya kai na zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a Nijar. Ya ce ya yi na'am kamun ya samu sakamakon kotun. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce Muhammad Usman ya shaida wa al'ummar wannan ƙasar irin dalilan da suka sa shi ya kai ƙara a gaban kotun ta sai da yawo. Ta ce kuma ya ce lalle ba ila shakka a lokacin harkar zaɓen an ɗan samu rashin fahimtar juna tsakanin shi da waɗansu abokan tahiya 'yan siyasa da ma magoya ba a lokacin, wato yayin da shi kuma ya ganewa ya bi hanyar zuwa kotun shari'a ya kai ƙara a wannan lokaci gurin neman samun galaba a zaɓen na shugaban ƙasa da aka yi a Nijar. Ta ce Muhammad Usman ya ce ƙasar Nijar kin ce ya sa gaba, ƙwarai ko buƙatun ƙasar Nijar ne ya sa a gaba. Ya ce ƙasar Nijar ce ya girmama, shi yasa a wannan lokacin ya ganewa bin hanyar zuwa kotun shari'a ya kai ƙara maimakon yin zanga-zanga a saman tituna. Musamman ma ya ce idan aka dubi halin da wannan ƙasa ke ciki. Ta ce Muhammad Usman ya ce shi kai ba zai taɓa amincewa ba da ya bi hanyar yin amfani da ƙarfin zanga-zanga. A ya ce ya gane ban hanyar doka. Ya ce tafarkin demokaradiyya yana girkuwa ne a cikin ƙasa ta hanyar girmama dokokin ƙasa. Ta ce to malam, kashi ɗan demokaradiyya Muhammad Usman ko? A ta ce duk inda ake neman cikakken ɗan demokaradiyya a wannan ƙasar ka lalaba, to Muhammad Usman na ciki. Ta ce ɗan demokaradiyya ne cikakken ma na ainihi, a cewar jaridar. Kana ga malam, kuma nan haka albarkacin rana ta musamman ta ba da gudunmuwar jinin jiki a faɗin ƙasashen duniya da aka yi a makon da ya gabata, shugaban ƙasa Bazoum Muhammadu da kansa ya ba da nashi taimakon jinin. Jaridar L'Actualité ta ce masha Allah, wannan gudunmuwa ta jinin jiki wadda shugaban ƙasa Bazoum Muhammadu ya ba da za ta ƙara ba da hamzari ga sauran al'ummar wannan ƙasar da ta ba da nata agajin jinin, saboda ana buƙatar shi sosai ma. Ta ce wa malam, ga irin hakan idan aka samu al'ummar wannan ƙasar da ƙarfin rinjaye ta ba da tata gudunmuwar jinin jikin, to kam hakan zai baiwa ma'aikatar ajiya da tattalin jinin jikin damar yin tanadin isasshen jini domin a dinga taimakawa 'yan malati mabukata ƙarin jinin jiki. Shugaba Bazoum ya sanar cewa duk ɗan adam kin da ya ba da tashi gudunmuwar taimakon jinin jikin, to tamkar ya ceci rayuwar wani ɗan adam kin ne. Sannan shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi kira ga al'ummar wannan ƙasar da ta ba da irin wannan muhimmin agaji, wato gudunmuwa ta jini. Sharhin jaridun kenan daga nan.